Guda uku malam ya ce ba makawa ka san abubuwan nan, kuma sani na haƙiƙa, kuma sani sosai. Abu na farko ya ce la najata min al-maut, wala rahatan fi dunya, wala salamata minan nas. Waɗannan abubuwa guda uku, jama'a, abubuwa ne muhimmai. Abu na farko shi wannan la najata min al-maut, babu tsira daga mutuwa. Idan muka duba ko da a yadda muke yanzu wannan tafiya, akwai waɗanda da su aka fara, yanzu ina suke? To mu ma wata rana haka, wasu kuma su ne za su zo suna ta ba da labarinmu. To ba a tsira daga mutuwa, kowa zai mutu. Allah ce kullu nafsin za'iqatil maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Allah ya yi ta maimaita wannan aya a cikin Alƙur'ani da yawa. Allah yake cewa qul in qul abun nan qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To akwai waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake nuna cewa ba a guje wa mutuwa, ba a tsere mata. Saboda haka kawai mutum ya gyara aiki shine maganin mutuwa. In ka gyara aiki shikenan, in mutuwan ta zo sai Allah ya ɗauki ranka cikin sauƙi, cikin sassauci. Saboda maut. Sannan wala rahatan fid duniya, mutum ya san cewa babu hutu a gidan duniya. Yanzu kamar yadda ake yin wannan wa'azi, wani sai ya ce ma shi kullum ana ta yin wa'azi. To kenan ai dama duniya gidan aiki ne. Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma sai ku ga Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihat, innal ladzina amanu wa amilus salihat. A duniya ake yin aikin, a lahira sakamako ake bayarwa. Saboda haka duniya gidan aiki ne. Saboda haka kowa yayi aiki, kuma aiki irin wanda Allah madaukakin sarki yake so. Saboda haka la rahatan fid duniya, kar mutum ya ɗauka akwai hutu a nan gidan duniya. Hutun ka sai ran da ka ji kawai kana cikin gidan aljanna, shine an huta. Sannan kuma wala salamata minan nas, babu kuɓuta daga mutane. Duk yadda za ka yi tsangwame ka, sai wani ya kushe ka, sai wani ya zage ka, abin da ba za a faɗa ba a kanka, in dai matukan ka riƙe kai ba, to abin da kake ma ba mai kyau ba ne. Amma in kana yin abu mai kyau, to koyaushe mutane kuma sai sun dinga tsangwamanka mutane. Saboda haka waɗannan abubuwa nasiha ce da malam ya mana guda uku, wanda idan muka riƙe mun samu babban guzuri wanda za mu rayu mai kyau, kuma in Allah ya ɗauki ranmu mu tafi kuma cikin imani. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Zan tsaya a nan, kuma abin da na faɗa ya zan daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana dukkan kurakuranmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, za mu kira malami na gaba, shi ma ya ba mu nasiha takaitacciya mai fa'ida mai amfani. Za mu kira shugaban majalisar malamai, Malam Yahaya Haruna ko? Ko Malam Yahaya Umar. Saboda haka in yana kusa sai zo, ko ba ya kusa mu kira wani.
Wanda ya kaddari haɗuwar mu a wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Musa da faɗakar da junanmu matsalolin addinin Musulunci. Muna fatan abun da muke faɗa da abun da ke gaya mana, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Alal hakika, yan uwa musulmi, wato akwai wasu ɗabi'u ko sifofi da zan ce wanda Allah subhanahu ta'ala wato ya sifanta manzanninsa alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu yi kwaikwayo da irin waɗannan sifofin da zamanto wato sifa ta farko, idan mutum ya duba manzannin Allah subhanahu wa sallallahu alaihi wa sallam ko alaihi salatu wa salam, an ce musu na farko, sifa ta farko ita ce asidku, yin gaskiya. Idan mutum ya zamanto bayi da gaskiya, to zai zamanto zai sifantu da maƙaryashi.
Saboda haka mutumin kirki a san shi da gaskiya. Wal amanatu, da kuma riƙon amana shine sifa ta biyu. Mutumin kirki in an bashi amana ta kuɗi ko ɗa ko wani sirri ko ajiya, kana da kiyaye wannan amanan ɗin da aka baka, kowace iri ce. Idan mutum ya yi losing wannan, wato idan ya zamanto wato ya kuskurce wannan sifa ta zamowansa mai watsi da, dole ne zai zamanto wato za a sifanta shi da sifa. Sannan sifa ta huɗu shine alfatana, mutum ya zamanto wato mai wayewa akan al'amarin kowane irin gefe. Kar ka zo ka yi abunka da wato da jahilci ko da wani guntun wayo ko kuma da wata guntuwar dabara. In har ya zamanto wato mutum bai samu wannan sifan ba, to zai zamanto wawa, shine albalada. Saboda haka aka samu wauta a wajen mutum, to bai zama mutumin kirki ba. Mutumin kirki kullum zai sifantu da wa'innan sifofi: as-sidqu wal amanatu wa tablighu risalatu wal fatana. Ya zamanto wa'innan sifofi yana tare da su. Kar ka kuskura ka zamanto daga cikin mai ƙarya ko mai ƙaryatawa. Kada ka kuskura ka zamanto mai ɓoyewa ko kuma mai wato mayaudari wanda yake baya ringo bai da amana. Kada ka kuskura ka zamanto daga cikin waɗanda suke ba sa isar da saƙo, masu ɓoyewa. Kada ka kuskura ka duk abin da suke yi akwai wauta a ciki. Ya ‘yan uwa musulmi, wa'annan sifofi muhimmai ne wanda ya zamanto kowane ɗan adam yana da su a wajen shi. Idan muka kuskura muka rasa wa'annan fato, gaba ɗaya mutum bai zamanto mutumin kirki ba. Kuma ba ma fatan a ce a cikinmu nan wai a zo a samu mutumin da ba na kirki ba. Domin zannu alal mu'minina khaira, a yi zato akan waɗanda suke da imanin alkhairi. Muna zaton a cikinmu nan ba za a samu masu irin wa'annan sifofin ba. In ma har an samu, to yi ƙoƙari ya gyara kan ya mutu. Allah ya ba mu ƙarshe mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Shugaban malamai na Mayo Belwa, kamar da ya ce, zannu alal mu'minina, bi ma'ana zannu bil mu'minina khaira, wato wannan ana da buƙatar a yi zato sannan alkhairi ga masu imani. Sannan kuma batu da yake cewa tabaligun risala, a'a, babu wani wadda yake za a ce akwai wajabcin tabaligun risala a kansa dan babu annabi, sai dai za mu iya amfani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ballighu anni walau aya, ku isar min koda da aya ɗaya ne. To risala ya samu dama, amma ba ta manzanci ba. Allah ya samu dace. To yanzu za mu kira malami na gaba domin shi ma ya ba mu tasa gudunmawa gwargwadon hali. Za mu kira wato mataimakin coordinator, Malam Aminu Guyuk, in yana nan, shi ma ya zo ya ba mu gudunmawa tasa gwargwadon hali a taƙaice. Da yake akwai malama ɗin, kowa sai ya ba da a takaicen don a samu jama'a da yawa sun ɗan gabatar. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu zuwa wannan maraice. Allah ya ƙaddari malam ya jagoranto mu zuwa wannan gari na Song domin gabatar da wa'azi na jiha da aka saba gabatarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abubuwan da malumanmu suka karantar da mu na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya tasirantar da shi a zukatanmu. Shauran manyan malumanmu da suke baya, tunda malam bai yi ba, karantarwa da dasu mana, Allah ya warware harshen su, ya lankwanta musu alkhairi, su karantar da mu abin da zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Ya abin da zan ja hankalinmu a kai shine wasu abubuwa wadda manzon tsira alaihi afdalus salatu atammu taslim ya ja hankalin muminai masu imani a kai, Da su ribance su tun kafin abubuwa su zo su samu mutane. Da farko, cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa, ko da ban kawo su a jere ba, ya yi umarni da mutane su ribanci lokaci kafin rashin lokaci. So tari za ka samu wani lokaci kana da dama na ka aikata ayyuka na alheri. To idan baka yi amfani da damar ba, to akwai lokacin da zai zo ko kana so ka aikata ma baka da lokacin da zaka aikata, baka da damar da kuma zaka aikata. Manzo ya ce mu yi amfani da samunmu wadata kafin talaucewa, rashin wadata. Lokacin da Allah ya yassare maka, ka taimaki addini, ka taimaki dangi, ka taimaki yan uwa, ka taimaki makota, ka yi alheri. Don wani lokacin za ka tashi ko da kana son yin alherin ko ka taimaka ɗin, baka da abin da za ka yi. Manzo ya ce mu ribanci ƙuruciya, lokacin samartaka da za ka iya yin komai, baka da matsala, ta yi abubuwa da dama za ka yi baka gaji ba. Taimaki addini, yi abin da za ka ci ga lahirarka, don an jima inda nisan kwana ba za ka iya yin waɗansu ayyuka ɗin ba. Sa'annan lafiya kafin rashin lafiya. Cikinmu nan da dama da ka samu wasu suna da 'yan larurori na rashin lafiya wadda ba zai tsugunar da su ba. Wasu sun yi ƙarfin hali sun taho domin mai yin amfani da damarsu, wasu kuma suna kwance a gidaje, wasu kuma a asibiti ne ma suke. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya ta ɗa'a da biyayya a gare shi. Abu na ƙarshe ya ce mu yi amfani da rayuwarmu kafin mutuwanmu. Mu yi amfani da rayuwarmu yanzu ga mu muna raye, in samu wani zo sai Allah ya karɓe shi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cikawa da imani, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi kyawun ayyukanmu, ya yafe kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, ya taimaki jagororinmu akan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, za mu kira malami na gaba domin ya ba mu ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم القيامة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya azurta mu da rayuwa zuwa daidai wannan lokaci muka gabatar da sallar magariba, kuma ake nasihu kamar yadda aka saba duk inda aka je wa'azi. Muna fatar kalmomi da ake faɗa takaitattu Allah ya sa su yi tasiri a cikin zukatanmu, wayanda suka faɗa su ma Allah ya sa ya tasiri a zukatansu. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiya ce wacce take ta aiki, ba ƙungiya ce wacce take ta suna ba. Don haka ya sanya ko da yaushe idan aka yi irin wannan haɗuwa ake shajja a mutane wajen ayyuka, musamman irin waɗannan nasihu na tsakanin magariba da isha, kamar yadda shi malam shugaban malamai yake faɗa cewa wa'azi ɗan gida, to yakan tafi har zuwa ga wadda ba ɗan gidan ba, shi ma ya faɗaka domin ya yi aiki. Don haka ya sanya 'yan uwa musulmai, a matsayinmu na waɗanda suka amsa wannan kira na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatu, musamman waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su jagoranci ko kwamiti na wani abu aka baka, to ka sani fa aiki ne aka baka. Kuma ita wannan izala, lokacin da duk ta ce ma riƙe kaza, to ta baka fagen ka yi ƙoƙari ka gano yadda za ka gudanar da wannan aiki. Don haka ya sanya Allah maɗaukin sarki yake gaya mana cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce ku yi aiki, idan kuka yi aiki Allah maɗaukakin sarki zai ga aikin ku, sannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam zai ga aikin ku, Masu imani za su ga aikinku. Sannan kuma in aka ida baki ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya ce za a maida mu gaba ɗayanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma ba mu labarin irin ayyuka da muka aikata. To menene ya kamace mu a matsayinmu na waɗanda suke Ahlus sunna? Kowa ya yi tsayuwar mai daka, kar ka kuskura a matsayinka na Ahlus sunna a ce da da kai ake kaza, da can mun je wa'azi kaza, da can mu muka yi kaza, to an yi asarar rayuwa, Allah ya sawwaka. Don haka ana buƙata kullum ɗan adam ya tsaya tsayuwar mai daka, ka yi iya ƙoƙarinka ga duk aiki da za a yi, ka yi iya iyawarka yadda za ka iya. Duk aikin gaba ɗayansa ana yin sa ne gwargwadon yadda kowa zai iya. Idan Allah ya karɓi rayuwarka, wani sai ya ɗora. Amma radda duk aka ce ka taɓe, ba ka yi aikin ba, kana gani ana yi, to an yi asarar rayuwa. Allah ya kira masu imani ya ce, man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda ya dakare ya ƙi yin aiki, to fa Allah zai zo da wasu mutanen kuma za su yi aikin, ba za su zanto irin ka ba. Allah maɗaukin sarki zai sa su zanto masu ƙwarin gwiwa, masu aiki, kai kuma ka koma gefe. Allah ya tsare mu ya kare mu. Don haka yan uwa musulmai, kowa ya zage dantse, ya yi ƙoƙari ya yi aiki. Ka mutu kana yi ya fi a ce ka mutu ba ka yi. Allah ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Za mu kira wato malami na gaba wanda zai gabatar mana da nasiha, shugaban malamai na Hong, Malam Umar Hussein. Idan yana kusa sai ya zo ya gabatar mana da nasiha a taƙaice. In kuma baya kusa, za mu kira wani malami domin ya zo ya ci gaba kafin ya iso. Saboda haka in baya kusa, za mu kira shugaban malamai na gurin, Malam Abubakar, domin ya zo ya ba da gudunmawarsa a taƙaice shi ma, da fatan Allah ya sanya albarka cikin abin da malama suke karantar da mu. Allah ya sa mu dace. Kuma lallai a ƙara saurarawa da kuma tunanin za a sa duk abin da ake ji a cikin ayyuka. Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Yan uwa musulmai, wato mun samu kanmu cikin hali wanda yake ya zama wajibi gare mu mu tsaya da gaske bisa yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya. Kasancewar musulmi ya samu kanshi cikin irin wannan aiki, tawagan da take zagayawa a tsakanin al'umma musulmai don yaɗa karantarwa da wa'azantarwa, wanda a yanzu halin da ake ciki a yanzu wannan shine matsayin jihadi wanda yake gudana, wanda kuma da tsayuwa akan gudanar da shi ake samun insha Allah kuɓuta daga matsaloli, wanda rashin gabatar da irin wannan jihadi tsakanin al'umma shi yakan sa a fada cikin musibu har a kai ga shiga musiba mafi girma, ita ce fushin Allah, wanda kuma in aka kai ga shiga irin wannan hali sai ya kasance al'umma musulmai har su yi ta yin addu'a, su yi ta yin addu'a, Allah ya ke karɓa. To ‘yan uwa musulmai, alal haƙiƙa samun kanmu cikin irin wannan hali na amsa irin wannan kira, musamman wato a matsayinmu na waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu da kasancewa wato cikin wannan haɗuwan, a koyaushe aka yi wannan kira za a yi amfani da kowace dama a taimaka wato ga amsa wannan kira. Wannan babban ni'ima ce wadda ya wajaba mu yi Allah Maɗaukakin sarki godiya.
Wato ina tunani akan musamman mutanen da shekarunsu suka ɗan fara yawa, wato ya kasance suna bisa ga irin wannan aiki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya kasafta mana wannan rayuwa ta duniya wajen kashi uku, zango uku. Akwai kashi na farko wanda ake gama shi cikin hali na rauni, shine daga lokacin haifuwar mutum zuwa isowa lokacin balagarsa. Hali ne wanda yake mutum yana cikin yanayi wanda yake wato sai samun tallafi da gudunmawa matuƙa zai sa rayuwar tashi ma ta samu inganci. Wanda in aka wuce wannan zango kuma sai a kai zango na ƙarfi, shine daga balaga zuwa a kai misalin shekaru 40, wanda a wannan zango shi kuma za ka samu a nan ne mutum yake kaiwa matsayin da zai iya duk abin da zai iya yi a duniya. To, ‘yan uwa musulmai, wanda yake cikin wannan zango ya samu kansa cikin irin wannan hali, to alal haƙiƙa ya ƙara yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya. Domin wannan zango shine wanda idan mutum ya ƙare wannan lokaci, wato cikin shirme da shiririta, to yana daga cikin abin da yake lalle ne a rana ta ƙarshe, wato zai tsaya a gaban Allah a yi masa tambaya akan yaya ya tsofar da wannan zangon, wannan zarafin da Allah ya bashi. Wanda bayan wannan zango ya ƙare, sai a kai kuma zango na ƙarshe, shine zango na rauni da furfura. Daga bayan shekara 40 abin da ya dosa zuwa iya rayuwar da Allah ɗiba wa mutum zuwa mutuwarsa. Wato, lokacin da mutum ya kai wannan zango na ƙarshe sama da shekaru 40, a wannan lokacin ya kamata a ce idan mutum yana musulmi ya kasance gaba ɗaya tunaninsa ya tattara ya koma ga yaya saduwarsa da Ubangiji za ta kasance, domin zangunan fa gaba ɗaya sun. Alƙur'ani ya ba mu labari akan wannan rayuwar, inda ya ce mana, Allahu allazi khalaqakum min da'fin, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, shine farkon tasowar ɗan adam daga lokacin haifuwarsa zuwa ya doshi lokacin balagarsa. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan. Yace sa'an nan ya sanya daga bayan wani rauni wani ƙarfi, wanda wannan ƙarfin shine daga lokacin da aka ce mutum ya kai balaga zuwa ya kai shekaru 40. Masu nasiha sukan kafa hujja da kaiwa matuƙan ƙarfi shine ana hasashen shekaru 40, saboda bayani da Allah Maɗaukakin Sarki a Alƙur'ani wata aya cikin Suratul Ahqaf, inda ya ce, wa wasaina al-insana hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni, farkon ayan na manta, ya rabbus samawat, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Da wannan aya masu nasiha suke kan hujja da cewa idan mutum ya kai shekaru 40, to ya gama kaiwa makura abin da duk zai iya yi a rayuwar duniya. To shekarun da zai ɗora zuwa mutuwarsa ba fa ƙarfin ƙaruwa zai yi ba, zarafin ba ci gaba zai yi ba, rauni ne zai ci gaba da shigo shi. Shine bayanin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba yakhluqu ma yasha. Sannan wato shine masani mai iko akan komai. To babban abin tunani, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ƙaddara ma bawa Ƙarewar wannan rayuwa a duk da ya so. Wani bawan sai rayuwan ta ƙare a cikin zango na farko, yana cikin rauni na farko, ƙasa da shekarun da suke su ne na kaiwa balaga, a cikin nan sai Allah ya karɓi rayuwar bawansa. Wani Allah yakan karɓi rayuwarsa a cikin wannan zango na tsakiya, zango na ƙarfi, yana cikin wannan ƙarfin Allah ya karɓi kayansa. Wani kuma Allah yakan ja rayuwar tasa ta yi tsayi ya kai wancan zango wanda shine na ƙarshe. To kaga wanda ya samu kansa cikin halin har ya iso zango na ƙarshe, kaga ya kamata a ce gaba ɗaya tunaninsa ya tattara ya koma akan yaya saduwarsa da Ubangiji za ta kasance. Ya san cewa fa bayan wannan zangon babu wani, kuma duk abin da zai iya yi to zarafin yin safa raguwa yake daga wannan lokacin. Saboda haka idan ya kasance tunanin bawa ya karkata a can, a kullum ya kamata ce ƙoƙarinsa da mai da hankalinsa ya koma a ce yana ba da lokacin sai na amfani da damarsa ga gudanar da ayyuka na addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmai, wannan ba ƙaraman ni'ima ba ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta mu da kasancewa cikin wannan hali. To wannan Allah ya mana ni'ima mai girma wadda ya wajaba mu tsaya mu kare mu Allah godiya, kuma mu tsaya da fatan Allah ya ɗore da tsayuwar diga-diganmu a kan gudanar da abubuwa ta mana kamar yadda ya umarni, mu samu cikawa bisa ga wannan tafiya. Allah Maɗaukakin sarki cewa yi wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin. Ubangiji ya mana arzikin samun kasancewa cikin wannan hali. Zan takaita abin da na faɗi daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada, Allah ya amfanar da mu kurakurai, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Za mu kira malami na gaba, wato shugaban malamai na Yola zai ba mu baya kusa, to sakataren kwamitin musabaka na jiha sai ya zo ya gabatar mana da nasiha a taƙaice, da fatan Allah ya samu dace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa da kaddarawarsa Allah ya kaddari rayuwarmu zuwa wannan lokaci da malam ya ɗebo mu ya kawo mu wannan saboda sauraron wa'azi da kuma wa'azi ga malaman ɗin, kuma kaddara ta gito malam ya ce in ce wani abu, na fata Allah ya dace da mu. An ce wa'azi yar gida-gida. Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa buniyal islam ala khamsin, an gini musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, shaida bautawa da cancanta sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah ne. Na biyun sai me? Sallah. To sallah ce nake son mu lura yan uwa musulmi. Nan da muka zo Ahlus sunna kuma muka tarar da yan uwanmu Ahlus sunna, ana ba mu labari lokacin da ƙungiya ta aka yi ta wa'azin farko har zuwa wani lokaci, sallar ɗan izala daban take. In kaga sallar ɗan izala daban take, in ya tsaya yana yin sallah abun kallo ne, abun burgewa. Kai kanka in an ce ka zaɓi sallah, irin sallah za ka zaɓa. To amma tafiya na tafiya, abun yana ɗan raguwa. Yanzu mu duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilal imam li utamma bi, an sanya muku liman saboda ku yi koyi da shi. To idan ana sallah ka dinka lura.
Wallahi wasu ba koyi da imam suke ba, ƙoƙarin suke su tafi daidai da imam a cikin ahlus sunna. Yayi daidai? A dawo a yi tunani a gyara. In ka tafi daidai da imam, ka aikata abin da ba a so. Idan ka kuma ka riga shi a wasu abubuwa, ka aikata haramun. Haramun ɗin ma a ciki zai sa sallar ta ɓaci. Allah ka sawaka. Saboda haka yin wa musulmi, wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu na ƙarshe, albishir. Annabi sallallahu alaihi wa daukakin sarki ya kawo mu wannan wata mai albarka, wanda kwata-kwata abin da ya rage mana ga watan laiha sauran kwana 3 ko kwana 2. To waɗannan 10 da za mu shiga, hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi yana cewa ma min ayyam al'amalu salihah khairun wa ahabbu ila Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani yini, babu wani yini a cikin shekara wanda kyawawan ayyuka suka fi soyuwa wajen Allah maɗaukakin sarki, suka fi alkhairi kaman kwanakin nan guda 10. In ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wani aiki da za ka yi. Akwai wani malami Sheikh Usaimin yana maɗalibai karatu, sai yake ba su misali, ya ce wanda zai yi kyauta a cikin wani wata ba abin nan, wanda zai yi goman ƙarshe na watan Ramadana a wunin ɗin, da wanda zai yi kyauta a goman Zulhijja, goma wannan da za mu shiga na farko daga farawan kamawan zuwa kwana 10 nan a laiha, wanne ne ya fi lada? A nan yake tabbatar musu cewa wanda zai yi kyauta a wannan goman ya fi samun ɗimbin lada sama da wanda zai yi kyauta a wuni 10 na watan Ramadana na ƙarshe ɗin. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun wa ahabbu ila Allah, shi yafi alkhairi, shi yafi soyuwa wajen Allah. Malamai suka ce dare in a wajen dare ne, daren 10 na ƙarshen watan Ramadana sun fi dare 10 na waɗannan watan Zulhijja. Amma in a wuni ne, wuni 10 na watan Zulhijja ya fi wuni 10 na ƙarshen watan Ramadana ɗin. To akwai wasu abubuwa da ake buƙata mu yi. Daga cikin yan uwa musulmi akwai azumi, wanda malamai za su faɗakar da mu, azumin Arafa, azumin 9 ga wata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana kankare zunubin shekara da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Akwai bukatan mu yi azumi. Akwai bukatan mu himmantu wajen karanta Alƙur'ani. Inda kana karanta shafi, ƙara a himmantu sosai wajen karanta Alƙur'ani. Sannan ana bukatan mu yawaita azkar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah, da dai makamantansu. Ana bukatan mu yawaita addu'o'i, mu yi wa kawunan mu addu'a, mu yi wa malaman mu addu'a, mu yi ma iyayen mu addu'a. A wannan yini guda 10 ɗin nan, ‘yan uwa musulmi, mu yawaita yin ayyuka na alkhairi, na addu'o'i a cikin wannan yini na 10. Ta ziyara. Ziyara. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wani ya taso zai je wani ziyaran dan uwansa, mala'ika ya sauko masa akan hanya. Ya tambaye shi, ina zaka je? Yace zan je ziyaran dan uwana. Kana da wani abin ka wajensa? Babu. Kana da kaza? Yace babu. Yace to ni mala'ika ne Allah ya turo ni in zo in maka albishir, Allah yana son ka kuma ya maka alkawarin aljanna. To kaga ziyara duk aka yi in ba a cikin wannan babu cikin kwanaki 10 mu ziyara, musamman marar lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ziyarci maras lafiya da yamman nan, Allah zai sanya mala'iku, zai halicci mala'iku guda 70 suna maka addu'a har garin Allah ya waye. In ka ziyarta kuma da safe, Allah zai halicci mala'iku guda 70 har yamma ta yi suna maka addu'a. Mala'ika ya maka addu'a, cewa ma aka yi idan amin naka ya dace da amin na mala'ika ma, Ka samu Allah zai gafarta maka, balantana Allah ya halicci mala'ikun su dinka maka addu'a. To saboda haka ziyara, sannan a cikin wannan goma nan mu sada zumunta. In ba mu manta ba, Aba Huraira wata rana ya taba an yi majalisa haka zai karantar, ya ce don girman Allah idan akwai mai yanke zumunta ya bar nan. Sai da ya faɗi sau uku, wani yaro ya fita ya tafi. Bayan ya tafi can zuwa an jima ya dawo, a sai yaron da shi da goggonsa baya ziyaranta sun yanka zumunta tsakaninsu. Sai ya je samu goggon ya ce ina roƙon ki ki yafe min. Ta ce na yafe duniya da lahira tun da ka roƙe ni daga yau. Har ya fita zai tafi, ta ce zo. Ya zo, ta ce me ke faruwa ne yau, me yasa kin mu sai Allah ya ɗauke rahama a gare mu kamar yadda ake ɗauke ruwan sama? To yan uwa musulmi, mu sada zumunta, sannan mu yawaita sadaka a cikin wannan, mu yawaita kyauta a cikin wannan goma, mu yawaita aikace-aikace na alkhairi, mu ciyar da masu azumi a wannan goma. Sannan uwa uba laiha, uwa uba laiha. Zan takaita a nan tun da taɓa kalashe ne. Abinda na faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, abinda kuma na yi kuskure dama muhallinta ne, Allah madaukakin sarki ya yafe mini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, a malami na gaba da za mu kira sakataren majalisar malamai namu na jihar Adamawa, Man Salihu Dauda Haruna, da ya gabatar mana da nasiha in yana kusa, sai ya zo ya gabatar da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. To yan uwa musulmi, kamar da ake jin nasihun nan daban-daban, to zai wahala mutum ya ji bai ji an taɓa. To kowa ya gyara shi ne abin buƙata. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. Malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madawakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu ya nufe mu da haɗuwa a wannan gari na Song domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kafawan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda muke addu'a Allah ya ji kan malam da rahma, Allah ya gafarta masa. Kuma wanda wannan ƙungiya take tafiya ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda shi ma muna addu'a Allah ya ƙara wa malam taimako da nasarori da kuma kariya. Kuma alhamdulillahi a wannan tafiya muna ƙarƙashin jagoranmu na jiha, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi, wanda shi ma muna addu'a Allah ya ƙara wa malam taimako da ƙarfin gwiwa wajen wannan jagoranci da yake mana a faɗin jihar Adamawa, shiga wurare daban-daban ana karantar da al'ummar musulmai, ana wa'azi. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi da dukkan waɗanda suke ba da goyon baya a wannan tafiya. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace da rahamansa. To alal haƙiƙa, ‘yan uwa musulmai ahlus sunna, mun saurari wa'azuzzuka tun daga yamma har zuwa bayan magariban nan, mun saurari nasihu daga wajen malumanmu masu albarka. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda muka ji na wa'azi da nasihu, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tasirantar da su a cikin zukatanmu, Allah riƙewa da sa su a cikin ayyukanmu. To ni abinda nake so na ja hankalinmu a kai ba doguwar nasiha ba ce, wato mu ahalus sunna, musamman ma waɗanda muke tafiya da su Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, mai cibiyan gudanar da mulki a cikin garin Jos, ƙarƙashin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. To mu gode wa Allah, mu ƙara nuna godiyarmu ga Allah, kuma wajibi ne mu tsaya da addu'o'i. Wannan ƙasa da muke ciki ko duniyarmu ta yau, Allah ya jarraba mu da fitintunu da bala'i daban-daban, kuma kowannenmu ya sani halin da muke ciki a yau, wallahi ya kai ga zukatanmu ta rinka raurawa, idanmu yana zubar da hawaye. To ba mafita sai mu koma zuwa ga Allah, mu ci gaba da yin addu'o'i. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah madaukin sarki ya bayyana mana a cikin Alkur'ani cewa Allah ya ce Ubangijinku, ku roƙe ni zan amsa muku. Jama'a, a wasu lokuta da suka wuce cikin ƙasan nan mun shiga bala'i, hali na tsoro da firgita da tashin hankali, mutum ya gudu bai san inda ya nufa ba, gabar ya yi ko yamma, bai san me ya mallaka ba na dukiyansa, ya sa kafa ya tsallake, iyalansa bai san ina suka shiga ba. Jama'a, mun shiga irin wannan hali a ƙasar nan ko mu shiga ba? Me ya fitar da mu? Addu'o'i da muka yi ta yi, Allah ya amsa mana. Kai jama'a, in ba addu'an da Allah ya taimake mu ya azurta mu da yi ba, da kuma jagorancin shugabanni na gari, Allah ya amsa mana wannan addu'a, kuna ganin akwai wanda zai kawo mana mafita ne? Babu. To yanzu musiban da muke ciki jama'a, ba karantarwa a makarantu, duk an rufe, da na musulunci na addini, da na sana'a na zamani, da kowace irin makaranta, da harkan almajirci da ake karantar da karatun allo, duk waɗannan matakai an rufe su kaf gaba ɗaya. Kuma shin akwai wani ɗan haske da aka nuna mana cewa za a buɗe, ko ana jefa mutane cikin damuwa cewa ba za a buɗe ba? Ba za a buɗe ba. Sa'an nan mu dubi irin illan da aka yi mana wajen gudanar da addinin musulunci. An hana jam'i a masallaci, aka ce a rufe masallatayya. Kai ko da musalla ne inda za a yi sallah, aka ce kar a haɗu a yi jam'i. An yi haka ko ba a yi ba? Aka zo azumi zai kama, wata Ramadana zai kama, muna ta tunanin ya za a yi azumi, ya za a yi tafsiri, sai aka ce karantarwa ma kar a yi, kar a yi tafsiri a fili, kar a tara mutane. A ina malamanmu suka yi wa'azi? Sun yi wa'azi ne a keɓantaccen wuri, takaitattun mutane, ko a gida, ko kuma a wuri wanda ya dace, sai dai a rinka ɗauka a na'ura ana yayatawa. An yi haka ko ba a yi ba? Sai aka zo aka ce azumi ma ko taƙila corona ba za ta ba da dama ma a yi azumi ba, don haka za a yi fatawa. Malaman sunna a duniya suka tsaya da taimakon Allah, aka ce ba zai hana azumi ba. An yi wannan ko ba a yi ba? To gashi mun tunkaro aikin haji, sai ga wannan musiba ta faɗo ta shafi aikin haji, aka ce ba zuwa aikin haji, sai takaitattun mutane da ba su wuce 1,000 ba. Jama'a, wannan musiba wallahi muna ganin ta haka tana tafiya, ba mu san inda za ta tsaya ba. To wajibi ne mu tsaya da yin addu'o'i ba dare ba rana, mu da ‘ya'yanmu da matanmu, iyalanmu, yanda malamanmu suke jan hankali, suke jan hankalinmu mu tsaya da yin addu'o'i, to wallahi mu tsaya mu yi addu'a. Allahn da ya amsa mana addu'o'in da muka yi wancan lokaci har yanzu shine, kuma in Allah ya yarda muna ci gaba da addu'a, kuma Allah zai amsa mana ya yaye mana wannan musiba. Jama'a, mun yi sa'an jagora na ƙasa, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Lokacin da wannan musiba ta corona da aka jefo ta a ƙasan nan, malam shine na farko wanda ya tsaya ya fara faɗa da ita.
Amma sai aka yi ca, wasu malamai suka rinka fitowa suna suka, amma sai zama kuma sun goyi bayan abin da malam ya faɗa. To yanzu muna ji sauti da take tasowa a cikin ƙasa gaba ɗaya wanda zai tsaya yana kira a buɗe mana makarantu, a buɗe mana makarantu, muryan malam ne. To Allah ya karfafe shi. Kuma sauran malamai da suka gane illan da aka jefa al'umma a wancan lokaci suka dawo, Allah ya sa suka dawo, to mun ƙara karkato da zukatansu, kowa ya tashi yayi da'awa akan a buɗe mana makarantu. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu nasara. Wannan wa'azi da aka zo, Allah ya sanya masa tasiri. Kar mu karaya, kar mu gajiya, kar mu kasa, mu tsaya da ƙarfin Allah, mu wanke zuciyarmu, mu yi addu'a ba dare ba rana. In Allah da Allah zai kawar mana da wannan damuwa, alkhairi kuma ta biyo baya. Allah sa mu dace da rahamansa.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Bayan haka, lura da lokaci ya matsa wanda yake mana so mu yi amfani da wannan lokaci don mu je a yi sallah. Bayan an yi sallah mu je mu ɗora karatu, mu tashi akan lokaci insha Allah. To ni abin da zan ƙara kan duk abin da malamai suka yi, godiya ne ga Allah don gane da nasarori da Allah bai wa malama kowane a fagen da ya taɓa. Sannan kuma ina ƙara jan hankalinmu 'yan uwa musulmi, da yake Allah ya taimake mu muna raye, Allah ya ba mu mafita a zamanmu na duniya. Dukkanmu masu kuskure ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. To dukkanmu masu kuskure ne, amma mafi alkhairi cikin mutane su ne masu tuba. Kuma Allah ya bayyana mana duk mutumin da yake son zaman lafiya, yake son ƙaruwar arziki, arzikin nan na 'ya'ya ne, arzikin nan na ɓangaren noma ne, arzikin nan na dabbobin kiwo ne, shanu ko raƙuma ko ne. To idan aka koma ga Allah da Allah, innahu kana gaffara. Dan me? Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ce to malakum la tarjuna lillahi wa qara. Saboda haka lalle ne 'yan uwa musulmi a ƙara lura, a ƙara fahimta, mai ta yawaita istighfari. Yawancin mutane da matasa irina, idan muka dubo kafin mu zo irin wannan lokacin, to wasu abubuwa da muka yi na kurakure da kurakure, idan muka duba su, to mu da kanmu za mu iya ganowa a baya mun yi kuskure. Wasu abubuwan da muke ciki a yanzu, wasu abubuwan da muke aikata, za mu iya gane cewa da yawa mana yin kuskure. To me maganin wannan? Kamar da aka yi mana magana, mutuwa fa ba makawa, sai mun mutu. Kuma tambaya kuwa sai an tambaye shi. To share hanya kafin mutuwa ta zo. Ta wata hanya? Ka ta istighfari, ka tuba dangane da wasu al'amura da ka marasa kyau, ko ka manta ma da su. A matsayinka na bawa babu yadda za ka kubuta daga kuskure, to kai ta istighfari, wannan zai sa mu ƙara samun zaman lafiya. Idan ka istighfari, na yi istighfari, wannan ma ya, wannan ma ya, duka ba mu haɗu mun yi, maza da mata, manya da ainihin ƙanana, na cikin gari da na ƙauye, duka muka haɗu muka koma ga Allah, to Allah zai ji tausayi mu, zai yafe mana. Alal haƙiƙa yan uwa musulmi, tsayawa akan gaskiya babu abin da ya kai shi alkhairi a rayuwar al'umma baki ɗaya. Saboda haka kada mutum ya rawa da ƙafarsa, ka tsaya akan gaskiya duk yanda ake, a kaɗa a raya a duk yanda za a yi, to ya zama to a same ka akan gaskiya babu canji. Amma kaga ya wace ya wace akan harkar addini, ka tsaya nan ka tsallaka can, ka tsaya nan ka tsallaka can, to wallahi ba abin da zai kai ka zuwa ga alkhairi. Babu wani abin da za ka taɓa a duniya na a ce ba za ka yi karo da wahala ba. Saboda haka ko ka yi addu'a Allah ya raba ka da wahala, ba za a amsa ba, sai dai a nemi sauƙi. Don Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, sai da Allah ya rantse ya ce haƙiƙa tabbas na halitta mutum cikin wahala. Kana ganin addu'a za ta hana zuwan wahala gare ka? Sai dai sauƙi.
A nemi sauƙinta ga Allah, Allah ya sauƙaƙe mana ita. Saboda haka amma mu kyautata al'amarinmu idan muna tuba zuwa ga Allah, muna roƙonsa, ko da bala'in ya kai yadda ya kai wajen girma, to Allah sai mai da abin ya sauka jikin mu, ba sai ya sauka ba. Saboda haka yan uwa musulmi, mu lura da wannan. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Wannan haɗuwa da muka yi a cikin wannan gari dangane da wannan wa'azi da aiki da muka gabatar, to muna roƙon Allah ya karɓa mana kurakuran mu, Allah ya yafe mana yadda muka yi daidai, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizanin mu na lada. Dukkan wanda Allah ya bashi ikon haɗuwa a wannan waje don saurarawa ga wannan karatu, muna roƙon Allah ya sa wata rana mu haɗu a gidan aljanna muna wa juna mu barka barka. Allah ya sa mu cika da imani. Yadda muka fara wannan karatu lafiya, Allah ya sa mu kammala lafiya. Muna addu'a ga jami'an tsaro waɗanda suka ba da goyon baya dangane da yin wannan, da wadda muke ganin su da wadda ma ba ma ganin sun saji a cikinmu. Muna addu'a kuma ga ainihin mai girma hakimi da sauran manyan gari da sauran al'umma baki ɗaya. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Masu dukiyarmu, shugabanninmu na ƙungiyarmu, 'yan agajinmu da suka ba da gudunmawa, ga 'yan midiya namu da sauran al'umma dai, kai duk wanda yake ba da goyon baya da sauraro da zuwa da ainihin yarda da amincewa zuciya dangane da waɗannan ayyuka na addinin Musulunci, Allah muna roƙon ka haɗa mu a gidan aljanna tare da su. Allah ka ji ƙan iyayenmu, ka ji ƙan shugabanninmu, ka ji ƙan malamanmu. Shugabanmu na wannan lokacin, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙa masa Allah, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa firasa, Allah ya ba shi kariya, kuma Allah ya masa maganin masa da maƙiya. Allah ya ƙara masa ɗaukaka duniya da lahira. Yanda yake jagorantar mu akan sunna, akan magana ta gaskiya, Allah ya sa ya jagorance mu zuwa gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.